Haka, barkanmu da kasancewa da ku tare da mu a cikin wannan shirin na Musan Masarautunmu, wanda ni Abdulrauf Abdullahi nake gabatarwa a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, a tashar Hijira TV. Ku kasance tare da mu. Yau babban baƙonmu zan gabatar muku da shi, amma kamin nan ina son idan muka je hutu muka dawo sai in gabatar muku da shi. Shine Yariman masarautar Kwatakwalawa, wato the Regent Tem Kwatakwalawa of Greater Accra. To saboda haka ku kasance tare da mu, za ni hutun rabin lokaci, idan na dawo za ku ga baƙon da nake tare da shi a yau. Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga sunan, ga sunan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Kamar yadda na muku bayani, ku kasance tare da mu a cikin shirin Masarautunmu tare da ni Abdulrauf Abdullahi, wato Baban Asharaf. A yau muna tare da Wuro Alhaji Adamu Salihu Haruna, wato Yariman masarautar Kwatakwalawa.
Shi za mu tattauna da shi yau. Sarauta, barka da warhaka.
Barka, barka.
Masha Allah. Sarauta, yanzu ga mu tare da Alhaji Adamu Salihu Haruna. Kuma a kwanakin baya mun zo mun sami Alhaji Adamu Salihu Haruna a matsayin sarki na Adenta Municipal. Yau kuma sai gashi mun shigo masarautar Kwatakwalawa. Sai muka tarar da Alhaji Adamu Salihu Haruna, shi kuma ne yariman wannan masarauta ta Kwatakwalawa. Ya an kai ka zamo yarima a wannan masarautar?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na farko muna gaida masu kallonmu a wanga lokaci. Muna gaida sarakanmu na Kwatakwalawa, sai in ce duniya duka baki daya. Na farko muna gaida overlordinmu Wuro Dauda Chedibrene the second, muna gaida shi. Muna gaida sarauniya na garinmu Kwai, Nana Alimatu Sadiya, muna gaida ita. Muna gaida babanmu Sarki Alhaji Salifu Harun, da aka yi mai lakabi Kakala Suka Wafala. Bayan wannan, sarauniya na Greater Accra, ni kada kakana Nana Ajiya Samawe, muna gaida ita. Bayan wannan muna gaida chairman mu, ni kada yayana Chairman Abdul Hamid Mola, shi ne chairman na Greater Accra National, shi ma ne chairman, ina gaida shi. Bayan wannan ina gaida sarakanmu duka na regional, na regional duka, regional mu 16 regions. Bayan wannan muna da two regions na diaspora, na Germany, Europe kenan, da na America, su duka muna gaida su. Bayan wannan muna gaida sarakanmu duka duka, magajiyoyi, sarakan magajiyoyi duka muna gaida su, presidentin su Nana Aliya Chatakura the first, ita ne presidentin magajiyoyin Ghana duka baki daya. Nana Ajiya Chatakura the first, muna gaida ita. Muna gaida sarakan duka duniya guda hudu duka, muna gaida su duka na Kwatakwalawa. Bayan wannan, Haji Raufu, ka yi tambaya, ka ce yaya aka yi yau na zama regent na Greater Accra. To, abin da ke cikin ne, babanmu Alhaji Salifu Haruna shine sarki Tem na Greater Accra duka baki daya. In an ce Tem, to Kotokoli kenan. Aha, Tem Kotokoli Greater Accra, babanmu Sarki Salifu Haruna shine sarauta. To, jiki ya yi rauni. To, da jiki ya yi rauni, babanmu ya doki wannan nauyi kuma ya aza mini. To, ne abin da ke cikin kenan. So da shi abin da ya sa yau na zama regent na Greater Accra kenan. Ya duba cikin yaran shi, ya duba ya ce ni zan iya yi wannan aiki, ya doki ya aza mini. So da shi abin da ke ciki kenan.
Masha Allah. To yanzu tun da kana matsayin yariman gidan kuma kana gudanar da wannan aiki, kamar yadda sarki yake gudanar da aiki, haka kai ma kake gudanarwa da aikin. To yanzu ga kuma kai sarki ne na Adenta Municipal. Yanzu nauyi biyu yana kanka. Ya kake gudanar da wannan nauyi guda biyu lokaci ɗaya?
To, shin ce duka cikin ikon su Allah ne, domin malumma suka ce wai Allah bai aza ka kayan da baka iya. Allah kuma ya san kamar mun iya mu yi, saboda shi ya aza mu wannan nauyi. To, kamar kan da muka zama wani lokaci na ce, komai duka aka baka ya kamata ka zauna ka tambayi kanka, Wani aiki ke ciki? Wani aiki ke ciki? To, sarauta na Zongo, Adenta Municipal da aka ba mu, mun yi wannan tambaya, mun ga aikin da ke ciki, muna aiki gudu-gudu iyawanmu. Bayan wannan da babanmu kuma ya ɗauki sarauta na Kwatakwalawa Greater Accra ya za mu, mun yi wannan tambaya kuma. To, duka ya bari mun gane aikin da ya kamata mu yi. To, ciki da ikon su Allah, muna yin nan, muna yin nan. Insha Allah.
Masha Allah. Nauyi ya ƙaru kenan. Yanzu sarki can kuma sarki nan. Alhamdulillah. Jama'a, ku kasance tare da mu. Yanzu sarauta, yanzu kai ne yarima na masarautar Kwatakwalawa. Yanzu in muna buƙatar wani tarihi kaɗan daga cikin tarihin Kwatakwalawan da ke cikin Greater Accra, ko in ce Ghana, za mu iya samun shi daga bakinka, ko dai sai bakin mai martaba da kanshi za mu iya samun wannan tarihi?
To, Haji Rauf, kamar kan da kai tambaya, dole ku same shi bakina. Yau babanmu da jiki ya rauni, tun da ba doki wannan nauyi an ba mu ba, muna bin babanninmu nan kowane lokaci, kowane harka za su yi na Kwatakwalawa muna bin su. To, saboda shi, history da ake ba da, ake gaya muna. To, dole in kuka yi tambaya, mun iya mu gaya muku abi gudugudun iyawan da ganewan da mu ma muka gane. Abin da ke cikin ni, sarautan Kwatakwalawa na Greater Accra, don Greater Accra nake, wannan zai yi. Babanninmu sun bar mun san kaman sarautan nan gaskiya lokaci da dama, almost about 100 years da aka yi waɗannan sarauta Niman ga, sai sarautan nan, Kwatakwalawa, Cambawa, Basila, Kusuntu da su sauransu duka sula sarauta guda ne. Sula sarauta guda ne. Ka gani an doki Kwatakwali an zama sarki, Kusuntu, Garadima, haka suke zama sarautansu. Ba a aje sarauta Kusuntu da abin ga. To, time cikin time la wucewa, sai kowa ya zo ya fara fita. Kowa la aje sarautan shi. In ba haka ba da abin da aka yi aka fara da shi ne, Kwatakwali, Camba, Basila, duka sula aje sarauta guda ne. Sula tafiyar da al'amarinsu. Amma yanzu kowa ya kire kanshi, kowa la aje sarautan shi. Haka abin ya fara.
Masha Allah, masha Allah. Kaɗan daga cikin tarihin Kwatakwalawa kenan na Greater Accra, yadda aka yi suka ware kansu, wannan yana nan, wannan da farko, kamar yadda ya bayani, da Kwatakwalawa da sauran ƙabilu ana wuri ɗaya. Daga baya kuma wariya ta zo. To, a halin yanzu sarauta, kasancewar haka ta kasance, yanzu akwai wasu ƙauyuka da kuma wasu garuruwa da ake naɗa sarakunan Kwatakwalawa. Yanzu waɗannan ƙabilun, sarakunan da ake naɗa gefe-gefe, kuna da masaniya a kansu, ko dai wasu na da naɗa kansu ne ba tare da neman izinin ainihin sarkin Greater Accra ba?
Masha Allah, kamar kan da kai tambaya, sarauta, sai in ce Greater Accra dai almost 99% yanzu kowanda zai nada sarauta sai dai ya zo zauren ga. Domin abin da ke cikin ne, wani kwanakin baya ka ga kaman an nada sarki, Kwatakwalawa ba su san da zama ba. Abin ya tafi wani lokaci da yawa. Inda yau ka zo ka gan kaman unguwa ne ala zaune, sai waɗansu su je su keɓe kansu su ce to su sarkin su ke ga. To ka gan lokacin nan kuma da abubuwa ke tafiya haka, akwai gaddama-gaddama cikin wannan al'amari. Domin Allah ya aje sarauta, bayan wannan waɗansu kuma su fita baya su aje wani sarauta, wai su ba su yarda ba. Domin so da yawa in ka duba kabilan Kwatakwalawa, muna da, sai in ce gate gate, kowa da gate shi.
Amma mu duka Kotokolawa ne. To wannan gate nan muna da Mola, muna da Koli, muna da Nawo, muna da su da dama. To ka gani, in aka samu unguwa ba baki guda, waɗansu suka keɓe kansu, kamar Mola suka je suka aje sarauta, to ka gan kamar waɗansu kuma su fita wani gate kuma su ma su nada sarauta unguwa guda.
Kuma kabila guda.
To wurin manyanmu suka tashi suka ce a'a, in dai da ala tafiya, tafiya la kyau da iri Cambawa da su sauransu, sai su suka keɓe kansu. Mu duka Kotokolawa, Mola, Koli, muna magana guda ne, yare guda ne. To ya za a yi yau wanga a aje shi sarauta, gobe kuma waɗanga kuma su kire sarki? Sai manya suka zauna suka ce a'a, ba haka za a yi ba. Abin da za a yi ne a zauna a dace, in dai wanda ya cancance a aje shi sarauta, Koli ne o, Mola ne o, Nawo ne o, unguwa guda ya kamata a samu sarki guda. Kowane unguwa ya kamata a samu sarki guda na Kotokolawa. To wannan ya bari manya aka zauna. Yayana Sarki Hamidu Mola shine chairman mu, da sarakai, manya-manyan sarakai, aka zauna aka dace kamar ya kamata a samu wani abu kamar research committee. Research committee nan, lokacin nan ni na zama chairman wannan committee. To in za a aje sarauta Greater Accra, mutanen da suke unguwa suka kire sarauta za su aje. Research committee muna zuwa wannan unguwa, mu je mu zama da manyan Kotokolawa unguwa, mu tambaye su, an dace haka, kamar waɗansu haka sun fito suna neman sarauta. Domin ne yaka kansilin mu na Kotokolawa baki daya da aka yi baki guda, kansilin in yayi wannan research suka duba, suka je wurin manya aka duba, aka dace kamar gaskiya sun san da zama wannan sarki. To lokacin she mu komo nan ga. Bayan wannan mun koma wannan unguwa, mu je mu gan sarkin Zongo. Research committee sun yi wannan, su je su gan sarkin Zongo, a dace da sarkin Zongo. Sarkin Zongo kuma ya yarda kamar gaskiya sun san da zaman wannan sarauta da komi. To muka dace wannan, ala komo nan ga kuma. Bayan wannan shi a koma da sarkin Zongo, a je a gan sarakai Ankarawa masu gari, shi a je a zama da su. In an zama da su, su ma suka dace, to lokacin nan bangaren duka mun samu hankalin kowa kamar sarkin nan shi aka dace zai zama sarauta. Domin muna wannan ne, ba mu so Kotokolawa mutanen da suke unguwa sun kire sarkinsu sun kawo. Yanzu mu mun je mun aje sarauta, maybe wannan sarauta da shi sarkin Zongo ba su dacewa. To so da shi in muka yi tafiya haka, muka je wurin sarkin Zongo, muka je wurin sarkin Ankarawa, in akwai wani magana ciki tsakaninsu, shi mu duba mu gyara.
Sarki, maganan nan, ina son tarihin nan sosai, don ina son mu shiga ciki da yawa. Da zan je hutu mu dawo, muka dawo daga hutu, shi za mu ɗora mu ci gaba da yi.
Mun gode.
Ku kasance tare da mu, za mu je hutu mu dawo. Ku ji, kar ku tashi ko ina, ku kasance tare da mu, za mu dawo.
Kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Ango Honey Men, za ka kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya, bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je koi zakami da manici. Ango Honey Men, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honey Men,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kuna tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da Wuro Alhaji Adamu Salihu Haruna. Mun ɗauko magana da ya shafi ɓangaren naɗa sarautar Kwatakwalawa, yanda ake bi kan tsari, kan doka, kan gaskiya a kasance har yanda za a ɗora sarki. Shi ne muka ɗauko wannan tsarin yake ba mu labarin shi. Saboda haka ku ci gaba da sauraron mu. Sarauta.
Na'am.
Kamar yadda ka ɗauko labari, wannan labarin nan na ji daɗin shi sosai. Kuma mutane da suke ba Kwatakwalawa kawai ba, duk wanda ke jin Hausa in ya ga yadda kuka ɗauko tsarin nan da sarauta zai ji daɗi. Shi sa ina son in yi ƙara tambaya, in yi tambaya ciki a koma ci gaba da fahimtar da mu. Kamar misali nan Greater Accra ne, sai 'yan Central Region suna son su naɗa sarki. Idan suka gayyaci sarki na Greater Accra, ya zai iya zuwa can ya naɗa su, ko kuma ya ake kuma tsara abin game da wannan?
Abin da ke cikin ni, kamar kan da na fara farko, kowane region mun ajiye regional sarauta wuri, kowane region. So da shi Central Region su suna da nasu regional chief da ke head sarakai duka, kamar kan da yau babana Greater Accra shine headin sarakan Greater Accra. Haka kuma Central Region muna da shi haka, muna da Ashanti Region, muna da Eastern Region, duka kowa la da region nan, duka kowa la da sarautan shi da ya zama regional chief.
To, kwatancen ga da nake yi, haka kowa zai yi sarauta, ya bi wanga kan hanyar, wanga hanyar gan da muke faɗiwa, tukunna aje sarauta. To, bayan an zauna an yi wanga duka, an dace da Ankarawa da sarkin zongo unguwa. To, lokacin nan kamar kan da kai tambaya, shi Central Region regional chief she ya gayyaco mu na Greater Accra, mu za mu je ne mu mara mai baya, amma ba mu za mu je mu yi wannan aikin shi ba, a'a, shi ma yana aikin shi. A dace an samu sarki, yanzu muna bidan mu aje sarkin unguwa kaza, so da shi Greater Accra, Ashanti Region, Eastern Region, Western, kowa regional sarakan duka. Domin yau haka sarakan regional na muna da platform mu, muna da platform mu. In zan yi wani abu Greater Accra, ina invite regional chiefs nan duka. Haka kuma su ma za su yi wani abu, suna invite mu, mu ma mu je mu mara musu baya. Haka muke tafiyar da al'amari.
To, kamar a ce wani na nan yana Central Region, amma yana ƙauye ne, ya fi kusa da Accra fiye da Central Region, sai yana son ya gayyaci sarkin Greater Accra, zai yiwu haka nan?
Eh, sai dai kaga jurisdiction nan ila depend, domin mu no muke duban jurisdiction, wurin da kauyen da yake, sai mu duba wurin da ya fi dacewa kusa da wannan region. Don mapin nan duka muna shiga cikin secretary mu laye shiga a duba unguwan, ya kira unguwan sha a duba, a'a, unguwan ga. So da shi waɗansu ma inda suke kusa da Central Region a ran Kasoa, wani lokaci sun tashi sun je wurin sarkin Central Region Kasoa, sai ya ce musu a'a, in aka duba mapin nan cikin Greater Accra suke. Wallahi sai da ya komo da su. Yau aka na faɗi wanga, by next week za mu je mu ajiye wadansu. This week ma 19th ga unguwa kusa da Asaraja, Kwame Anum da su sauransu, mun je mu ajiye su sarauta. Sun komo da su, suka gaya musu kama a'a, wannan jurisdiction nan ila cikin Greater Accra ne. So da shi sun zo, mun yi musu vetting, mun je mun yi research wurin sarakan zongon su, muka je wurin sarakan Ankarawan su, muka dace. Ranar Ladi 19th mun je mu aje na Kwame Anu. Muna da sarauta uku wurin. Muna da Kwame Anu sarauta wannan unguwa, shi muna da Asaraja kuma sarauta, shi muna da Ga East kuma shi ma sarauta. Su duka mun gama, ya saura mu je ran da za su aje date mu je mu aje su.
Amma shi su ba su iya su ainihin turo muku invitation direct daga wurin su cewa suna invite ku wurin, bai yiwuwa haka nan?
A'a, ba in ba ka zo nan ga mu da ke mun dace, an yi vetting, an je an yi research ba, mu ba mu takawa. Council nan bai taka wuri. So da yawa mu in ba wannan ya zo ba, mu ba mu takawa. Council bai zuwa wuri.
To, abin da dama muke son mu ga mu sanar da ku al'umma da kuke cikin garuruwa, ƙauye da birni, da duk wanda dai suka san suna da ainihin jagorori masu tunani, jagorori masu fahimta da sauransu. Idan za ku naɗa sarki, ku 'yan gari ku ne ya kamata ku tantance wanda ya dace ku kawo shi a matsayin sarki. In kuka kawo shi, su sarakuna za su duba ne su gani, amma ku da kuke tare da shi ku kuka san shi wane ne. Shi yasa mu riƙa kula idan za mu naɗa sarki ko za mu ɗauko wanda muke son mu naɗa sarki, mu riƙa kula da wannan. Saboda ana samun sarakuna waɗanda fahimtar nan tana da bambanci. Za a samu sarki idan aka naɗa shi ba a gane halayyar shi, sai an naɗa shi a gane cewa ashe wannan ba mutumin kirki ba ne, kuma an ɓoye halayyar sai aka naɗa shi saboda soyayya kawai ta banza. Jama'a, in za a naɗa sarki a riƙa kula.
Masha Allah.
Sarauta.
Na'am.
Daman akwai wata tambaya da muke son mu fahimci a ciki. Yanzu misali kana matsayin yarima ne a masarautar Kwatakwalawa yanzu. Tunda har yanzu mai martaba yana nan raye, gudanar da aiki yake kai mai saboda ƙarfi ya ja. To yanzu misali in aka dace cewa ana son ka zama kai ne sarki gaba ɗaya, ka zauna kan kujerar sarauta ta baba a matsayin mai martaba sarkin Kwatakwalin Greater Accra.
Za ka amince da haka, ko dai kai ma kana da wanda kake gani ya dace a bashi?
To, Haji Rauf, magana da ka tambaya dai, babanmu muke roko Allah ya kara mai lafiya, Allah ya ja kwanakinsa. Abin da ke cikin ne, ka gan dukan nan, kamar kan da nake magana, aiki ne, aiki ne. Yau Kwatakwalawa, sarakan Greater Accra duka, in su suka dace, suka gan kamar aiki da nike yi ya musu kyau, sun bari, a'a, babana yau Allah ya yi nashi, in continue, ya depend kan da su suke gan aiki na. So da shi wannan duka ya fito wurin sarakanmu nan. Wannan mu ba mu da wannan iko.
Baka da ja. Ba za ka ce ba ka so ba.
To, ba zan ce ban so ba, amma su suka dace, suka ce aiki na ya yi kyau, in tafiyar da al'amari. To wannan kuma aikin Allah ne, kamar kan da kullum muke fadiwa, mun tafiyar da al'amari kan da ya kamata, insha Allah.
Masha Allah. Yanzu sarauta, kamar har tsawon shekara nawa aka ɗauka da kafa masarautar Kwatakwalawan Greater Accra? Sannan shi mai martaba sarki shekara nawa ya yi kan mulki? Sannan wane ne sarki na farko da fara mulkin Kwatakwalawan Greater Accra?
To, Haji Rauf, kamar kan da ka tambaya, shi sarki babanmu, Sarki Alhaji Salifu Haruna, kamar kan da na doko ma magana kan da ake zauna sarauta har aka zo aka ware kowa la zaman sarautansa. Sarauta muna da su na unguwa-unguwa, amma sarki na Greater Accra na Kwatakwalawa, babana ne na farko. Babana ne na farko. Shi ne farkon sarkin Greater Accra da overlord mu, Sarkin Kwai na garinmu, ya zo ya nada shi. So da shi babana ne sarki farko da aka nada shi na Greater Accra na Kwatakwalawa.
Kimanin shekara nawa yana mulki yanzu haka?
Shekara yau in ka duba sarautansa, za shi almost 20 something years kenan. Ha, 20 something years. Don ya kwanta ciwo a lokacin sarautar la kaman shekara 15. Ha, 15. To yau ya kwanta ciwo kaman shekara, sai mu ce 9 za shi 10. So da shi shekara 25 kenan sarautansa.
To, Allah ya ba mai martaba lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin, amin, amin.
Da yake yanzu kana matsayin mai martaba, kuma kana matsayin yarima. Yanzu za mu iya cewa akwai wani ci gaba da Kwatakwalawa suka samu na Greater Accra tun lokacin zamanin da mai martaba ya hau kujera zuwa yau? Za ka iya gaya mana wani ci gaba Kwatakwalawa suka samu?
Ci gaba dai shan ce ya yawa. Domin in ka duba da kan da Kwatakwalawa ke zaune da yanzu, wallahi abubuwa ya sake. Yau muna da haɗin kai, yau muna iya mu taru a Kwatakwalawa, kamar kan da na fara fadiwa, sarki duka inda aka aje ka, ba ka bi hanya da aka aje ka ba, to mutanenka da kansu suke pushing ka, ka zo. Domin mun aje ma kanmu festival da muke yi kowane shekara. To, kowane shekara za mu yi festival nan, wannan festival nan la take mu wata guda muna festival nan. Normally cikin December muke yi. Kamar kan da muka yi last year, muna da farko mun yi roƙon Allah, Greater Accra, sarakan duka kowa ya ce wurin Olman, babanmu palace, sai a yi roƙon Allah. Bayan an yi roƙon Allah, muna da sports da muke yi, Kwatakwalawa duka na Greater Accra. Muna zuwa Aburi Mountains, mu je mu yi exercise, mu je dai a yi take-take. Bayan wannan, muna da wani festival da muke yi na Aliya Kazo. Shi za a yi beauty pageant kenan. Ha, na Greater Accra, mata buduri, buduri Na Greater Accra duka kowa ya fito. In an yi wannan gasa, a duba wanda ya win, presentation da abubuwan da ya kamata a bashi, a bashi. To, wanga aikin ga da muke yi, mun gama waɗanga duka, sai mu zo mu yi festival nan, mu aje date da za mu yi festival nan. To, wannan in muka zo za mu yi, Kotokolawa sarakan duka da jama'ansu kowa la fito. To, wurin nan waɗansu sarakan da ba su zo council mu ba, ba mu san da zaman su ba. To, wurin mutanen su suke pushing su, za tambayan su, ga Kotokolawa Greater Accra duka abin la yawo kamar za a yi festival. To, ke sarkin Kotokolin unguwanmu, me yasa ba ka cikin su? So da yawa mutanen ke pushing su su zo council, domin kowa la da kujeransa ran da za a yi wannan festival. Ya kama da sarki a ganka da jama'anka, a ganka da mutanenka, kowa ya fito. To, in kala wani sarki, sarki na Greater Accra, kala wani lungu da wadansu suka aje ka sarauta, to mutanenka sun pushing ka suka zo, domin kowa la fita, Kotokolawa la fita. To sarki, ya aka yi ke kala zaune baka zuwa wannan festival? To, abubuwa da yawa da muka yi na haɗin kai ya bari yau in wani direction ne, in wani abu ne, batun lokacin da ake registration ga da su sauransu, mutane da yawa suna need education. To, cikin council da karacocinmu da malummanmu, sai ala ba da education kan da za a yi a san abubuwan da ke tafiya. Yau in za a yi election, muna da wannan education da ake ba da. Kowane abu zai zo Ghana duka, muna da mutanen da ala fita ala educate mutane. In wani abu ne, muna da platforms kuma da muke educate mutanenmu kan da za su yi su san abubuwan da ke tafiya cikin Ghana. So da shi, ci gaba dai, abubuwa da yawa da muka yi, muke gan kaman da da yanzu, a'a, akwai bambanci.
Masha Allah, masha Allah. Kwatakwalawa, ku yi farin ciki, ku yi murna. Ya kamata ku kasance tare da mu a cikin shirin masarautunmu don ganin wuro da yake tare da mu, wato Chief Alhaji Adamu Salihu Haruna shine ainihin muke tare da shi yanzu. Wanda bai san shi ba, wanda bai taɓa jin sunan shi ba, wanda akwai wanda ke ƙasar waje da ba su gane shi ba, to shine ainihin mai martaba Yariman Kwatakwalawa, wanda in ka zo Ghana kana so ka gan shi, za ka same shi.
Masha Allah.
Za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za ku ci gaban hiranmu da mai martaba. Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City, Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka, ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira, sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfin yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin masarautunmu, Mu San Masarautunmu. Shi ne ainihin muke kawo muku a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana kenan. Ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Tare da ni Abdulrauf Abdullahi a shirin Hijira TV, kasance da mu. Muna tare da ainihin Wuro Alhaji Adamu Salifu Haruna, shine Yariman Kwatakwalawa, muke tattauna da shi yanzu. Mai martaba, a halin yanzu akwai wasu matsaloli da mutane suka fuskanta ainihin har dai cikin Ghana. Misali, idan mutum za shi wurin yin wani Ghana card ko passport, sai ka ga idan ba ainihin ɗan abin ƙabilan Fanti ko Asanti ba ne, sai ga yana samun matsaloli, yana find shi kamar difficult kamin ya same shi. Ya ɓangaren Kwatakwalawa suna fuskantar irin wannan matsalar ta samun Ghana card ko passport, ko dai shi wannan kun shiga ciki kun samu sauƙin wannan?
To, Haji Rauf, na gode ƙwarai da question da ka tambaya. Question ne da in ka duba, sai mu ce da wallahi Kwatakwalawa an samu matsala da yawa kan wannan abubuwa. Amma da haɗin kanmu da yau sarakai da aka tashi aka saya, to ka gan kaman waɗannan harka wallahi ta wurinmu Kwatakwalawa wallahi sauki ya zo ciki. Me yasa na ce haka? Yau a da ka ga mutum ya tashi ya je, in ya je za a yi mai wannan Ghana card, sai ya ce shi ya fito Togo ne. To, kuma ana batun Ghana ne. To in ka fito Togo, batun Ghana ake yi. To ka ga ka samu matsala. To, so yau mun educate mutanenmu, mun bar sun san kaman yau ka zama Ghanaian nan, akwai abubuwa da yawan da ke bari mutum ka zama Ghanaian. Yau a haifi manka nan, a haifi babanka nan, ka zama Ghanaian. Yau tun 1957, yau mutumin da yaron da aka haifi babanka da ummanka ke Ghanaian ne. To, amma mu namu kuma sai muka koma muka samu kari. Da yau in ka duba Kwatakwalawa da Dagombawa, dai mutanen da suka fito North duka, lokacin da Nkrumah za a zo da independent, garinmu yau wurin da sai mu ce Kwatakwalawa suka fito Togo, sai aka samu kaman an zo an yi vote, waɗanda suke ɓangaren Ghana za a raba Ghana, German da French za su raba Ghana su sa, a ɗauki Togo a sa cikin Ghana.
Mapin in ka duba, da akwai wadansu unguwanni, unguwanni, unguwannin da suke cikin Togo. To, lokacin da aka zo za a yi wannan, sai aka samu an yi vote, aka tambayi kakanninmu da suke wannan unguwa lokacin nan suna cikin Togo ne. Aka tambaye su, to yanzu ala bidan unguwanku ga bangaren ga ya shiga cikin Ghana, kula son ku saura as Ghanaians ko kula son ku saura ku koma Togo? Sai suka ce a'a, mu wurin da muke Ghana ga muna son wuri, ba mu son mu koma Togo. To ka gan kakanninmu nan, Allah ya ba su wannan fasaha da suka yi wannan tunani, suka saura wurin da suke kamin a raba. Suka ce su suna son su saura wurin da suke as Ghanaians. To, amma da yau sun ce suna bidan su zama wurin as Togolese, da yau sai mu ce Ghana Kotokolawa ba mu da gari. Amma da suka ce suna bidan su zauna wurin as Ghanaians, sai aka samu Kotokolawa na da gari cikin Ghana. Garin nan shine Kwayi. To, so da shi yau bayan mutum in an haife ka nan ka ce ke Ghanaian ne, ai bayan wannan muna da garinmu Ghana na Kwayi da ke gwadawa kaman yau Kotokolawa in an tambaye mu ina muka fito, muna iya mu gwada Kwayi, wurin nan kakanninmu nan sai yau ya zama cikin Ghana. Lokacin da aka raba wannan gari, su Yendi, su garukan da aka raba, aka sa cikin, ya komo cikin Ghana, kakanninmu nan kuma sun yarda kaman su sun saura as Ghanaians. To, so da shi kakanninmu nan muke yi ma roko Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun futa, don su yi muna aiki. Wannan aikin nan ya bari yau Kotokolawan Ghana muna da fuci, domin ka iya ka gwada wurin da ka fito. Bayan ka gwada kamar an haife babanka nan, an haife kakanka nan, an haife da za ka zama Ghanaian. Bayan wannan muna da gari kuma da ke gwada kamar muna da gari cikin Ghana. Saboda shi abin da ke ciki kenan.
Masha Allah, masha Allah. Gaskiya. Lallai aka ce kunni ya girmi kaka. Idan kana son ka ji tarihi, to komai zaman ka yaro, idan kana kusanci da manya, za ka ji tarihi kuma za ka san me kake ciki. Wannan duka an yi shi tun kamin mu san ma za mu zo duniya. Amma ga shi yau muna ji.
Masha Allah.
Saboda me? Saboda kusanci da manya ya bari muke samun irin waɗannan tarihi. Ku kasance tare da mu, za ku ji tarihi da yawa, ba gama muka yi ba. Sarauta.
Na'am.
Kamar misali, cikin Kwatakwalawa, yanzu ana samun, da yake an riga an shigo Ghana, sai ina ganin da yawa in na ga namiji da mace sai in ga Kwatakwalanci suke, sai in ga kamar kun tsara wannan abin ne cewa Kwatakwali ya auri Kwatakwali kawai, ko dai ya abin yake? Sai ga mace namiji duk inda ga gidansu in na yi sallama, in shi na Kwatakwali sai ga in zai mace magana Kwakwalanci yake.
Wato shi Allahu Akbar.
Ya tsarin yake?
Tsarin da kamar kan da kai tambaya, gaskiya sarakai mun tashi mun saya kwarai, domin mun zo mun gan kaman mutum in za a karbi yankinka, yarenka ake karba. In an karbi yarenka, an gama da kai. Yau Turawa da suke bidan su bakar da baki, yaren ake karba, a ba shi wani yare daban. Domin in an karbi yarenka, an gama da kai. Rootunka, wurin da ka fito duka ka manta da shi. To Kwatakwalawa, babanninmu, kakanninmu nan sun tashi sun saya. Suka yi kaman mutum duka da ka zama Kwatakwali, in ka aure yiri ba Kwatakwali ba, ka bari yaranka su ji Kwatakwalanci. Ko yaranka ba su jin Kwatakwlanci, sai matanka kuma la ji. To, so da shi wannan abu muka doki, kowane lokaci muna tsari kan da za a yi. Waɗansu ba Kwatakwalawa ba, ka ji suna Kwatakwlanci da, amma ba Kwatakwalawa ba ne. Domin namiji ke kake tashi ka saya, ka yi magana kan da za a yi sakiya ya sake.
Yau aka mu dukan ga babanninmu suka tashi suka saya kan yaren Kwatakwalancci, don mu da yara Hausa muke yi. Unguwanmu Madina Zongo, from Nima to Zongo duka Hausa muke yi. Amma ka shigo gida, wallahi babanka be, the moment ka bude bakinka za ka yi Hausa, wallahi ke da shi ba ku kare lafiya. Kwatakwalancci ne. In ka shigo gida ka yi Kwatakwalancci, in ka fita wajenka ka yi Hausa. To wannan ya bari yaranmu da yawa aka samu wannan magana Kwatakwalancci. In ba haka ba da yawanmu da yau ba mu yi mu Kwatakwalancci. Aha, ko ba aje ka sarki Kwatakwalawa, a zo da magana Kwatakwalawa suka zo, ke sarki ba ka yi Kwatakwalancci. A'a, bai yi. So da shi wannan duka da batun vetting ga da na yi ga duka, in aka kawo ka nan ga, wallahi in baka jin Kwatakwalancci, mun gaya musu je su bida sarki sabo. Domin za a aje ka sarkin Kwatakwalawa ne. To in yau ka zo ke baka jin yare, to aka zo da magana Kwatakwalawa ne, ya za ka yi? To so da shi cikin vetting nan, in aka aje ka nan ga, ala yi ma vetting, Kwatakwalancci ake yi ma. In baka jin Kwatakwalancci, ko yaya mutanenka suke son ka, mun gaya musu je su bida sabon sarauta. To wannan duka la ciki ya bari yaran da festival gan da muke yin ga, kowane magana za mu yi, kowane abu za mu yi, yaran ga da muke beauty pageant na yaran matanmu, ala gwada musu kan da Kwatakwalawa sirin mu ke, kan da komin mu yake. To wannan duka sai kana jin Kwatakwalancci tukun za ka zo ka contest. In baka jin Kwatakwalancci ba ka contest. Dole ya bari yaran kowa ya koyo. To in ka duba abin da ke ciki kenan, ba wai mu kadai muke aure ba, wallahi da yawansu yiri ne, yare ne, suna yiri ne daban-daban daban da Kwatakwalawa suka doke su, amma babannin ke sayawa, matanmu kuma haka muke musu. Muka gaya musu, in kuka je ko kun aure yiri, make sure kaman yaren ku Kwatakwalawa yaran ku su ji. Domin ya zo ya kai wani lokaci kin aure yiri ne, amma Kwatakwalawa muna neman shi diyanmu nan ya zama wani abu cikin Kwatakwalawa, mun iya mu doke shi don jika ne. Aha, so da shi abin da ke cikin kenan, babanninmu, kakanninmu aka tashi aka saya, ya bari ko ina ka je, in dai Kwatakwalawa ne, namiji ne o, na mace ne o, ka gan suna wannan yare. Domin
Wallahi, na fahimci haka, domin maganar gaskiya, so da yawa in na yi aboki Kwatakwali, in yana da mata muka yi sallama da shi muna gaisawa duka, sai ka ji Kwatakwalancci suke. Kowane aboki na haka.
Haka nan ne.
Ko wurin aiki ne nake wani gari daban ma, in dai Kwatakwali ne,
matar shi Kwatakwalancci. Haka nan ne. Haka nan ne.
To sai na kasa gane ko sarakunan nan sun zauna suka yi meeting ne cewa dole sai ka auri Kwatakwali, ban gane ba. Sarauta.
Na'am.
Ina son cikin ƙanƙanin lokaci, ina son ka miƙa gaisuwa zuwa ga Kwatakwalawan duniya gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kuma da Kwatakwalancci nake son ka yi.
Na gode ƙwarai.
Da ainihin kuma mutanen arzikin da kake mu'amala da su.
Allahu akbar.
Duka ka miƙa gaisuwa zuwa ga kowa da Kwatakwalancci.
Na gode ƙwarai. In dai ba ka bari na yi magana ba, ai da ba sarkin Kwatakwali ka zo ka yi magana da shi ba. To, koobire duniya gotana tɩnaza kadadɛɛ ɖɛ́nzɛɛ welesiráa mɩ́nwelesí ɖáa wákatɩ kɩna na. Ɖɛ́nzɛɛ ɖɛ́dɛ́ɛ wúro, Wúro Dawuda Chɛdɩbɩrɩnɛ Seelanɩ wúro, mɛ́ɛzɛ́ɛ nya. Ɖɛ́nzɛɛ ɖɛ́dɛ́ɛ Kwei Alaa wúro, Nana Alimatu Sadiya, Nana mɛ́ɛzɛ́ɛ nya oo. Ɖɛ́nzɛɛ ɖájaa Greater Accra wúro, Wúro Alhaji Salifu Haruna, Ɩsɔ́ɔ tásɩ nya alaafɩya, Ɩsɔ́ɔ túuzi weezíni, Ɩsɔ́ɔ yele nláázɩ-daá bólini. Ɖɛ́nzɛɛ ɖɛ́dɛ́ɛ marike manize, ɖɛ́dɛ́ɛ Greater Accra magajiya, marike manize Nana Ajiya Samawe, Nana mɛ́ɛzɛ́ɛ nya. Mánzɛɛ marike mɛ́dɛ́ɛ brother, Wúro Abdul Hamid Mola, chairman, chairman, chairman to chairman bɩlɛ́, mɛ́ɛzɛ́ɛ nya. Mánzɛɛ ɖɛ́dɛ́ɛ Alaarɩŋa dɛ́ɛ president Nana Aliya Chatakura Kadane, Nana mɛ́ɛzɛ́ɛ nya. Mánzɛɛ ɖɛ́dɛ́ɛ awurána, regional awurána, regional awurána, mɛ́ɛzɛ́ɛ mɩ́ɩ. Diaspora alaa awurána, Germany, Europe, ɖɛ́dɛ́ɛ America wúro ya, Wúro Chasante, Europe, mɛ́ɛzɛ́ɛ nya, marike mɛ́dɛ́ɛ brother. Mánzɛɛ marike mɛ́dɛ́ɛ wúro, marike majaa, America diaspora wuro mɛ́ɛ́zɛ́ɛ nya. Ɖɛ́dɛ́ɛ regional awurána rɩ́ŋa, mɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́rɩ́ŋa. Ɖɩsɛ́ɛ ɖɛ́dɛ́ɛ awurána rɩ́ŋa dúúniya goota na tɩnaazá. Awurána ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ yoo, ɖɩtánbɩɩzɩ́ ɖɩyáa yɩ́ra tánfáyɩ. Yele na ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́rɩ́ŋa dúúniya goota na tɩnaazá, awurána ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́rɩ́ŋa. Ɖɩsɛ́ɛ ɖɛ́dɛ́ɛ mɛ́dɛ́ɛ Adenta Municipal wuro ɩjaa. Wuro ɩjaa, awurána rɩ́ŋa ɩjaa, Uncle Arabia, Alhaji Suraka, mɛ́ɛ́zɛ́ɛ nya, mɛ́ɛ́zɛ́ɛ nya. Mazɛ́ɛ mɛ́dɛ́ɛ chairman, ɩlɛ́ na bɩlɛ́, Adenta chairman, wuro Chief Nakambo mbɩlɛ́, mɛ́ɛ́zɛ́ɛ nya. Mazɛ́ɛ ɖɛ́dɛ́ɛ Aunty Yarawa Adenta rɩ́ŋa, mazɛ́ɛ ɖɛ́dɛ́ɛ Kotokoli awurána Adenta Municipal. Kɩdɩ wɔ́rɔ́ ɖáa amʋ́ʋ́zɛ, amʋ́ʋ́zɛ waalá kazɔ́ɔ. Ɩsɔ́ɔ weedísi ɖɔ́wɛná meeting sɩ ɖɩcɔ́ɔna Ɩsɔ́ɔ talɩná ɖáa bɩdɛ́ɛ wʋrɛ, ɖɩkɔ́nɩ ɖɩcɔ́ɔ, ɖɩbɛ́ɛ wenbí sɩ ɖɩlá na ɖɩbɔ́na Tem bɩɩzá-daá na. Koobíre dúúniya goota na tɩnaazá, mɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́rɩ́ŋa. Ɩsɔ́ɔ sɩɩ ɖáa alaafɩ́ya tem, Ɩsɔ́ɔ tásɩ ɩkpaazɩ ɖáa tem, Ɩsɔ́ɔ tásɩ ɩkpaazɩ ɖáa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah. To, yanzu jama'a, a nan za mu yi sallama da ku a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu. Sati mai zuwa, insha Allah, za ku gan mu da wani babban baƙo kuma na daban da za mu kawo muku sati mai zuwa. Ku kasance da mu a kan Hijira TV, tare da ni Abdulrauf Abdullahi, ko ku ce Baban Ashraf. A nan zan ce muku bisalam, mu kasance lafiya. Allah ya sa ya nuna mana sati mai zuwa cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi.
Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a.
Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada.
Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma.
A komai zai
yana duba Allah ne da Rasulu mai girma.
A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari. Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Karaga ka zauna muke gaishe ka mai halin girma.
Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya. Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Shakundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da larurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin ɗan baiwa, rayuwa ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar ka lau ɗawisu.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka Ka daure dai, gamji kar ka duba saran mai sara.
gaba ɗaya. Gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai Tara malam, to ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi komai ba.
Shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin.
Na gode yara.
Ka daure dai, je kar ka duba saran mai
Na ce idan ya fito ya ke.
Duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada, baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabu ne ya
To 'ya'yan tsirari a gefe.
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake, a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga, malam, ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ne zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.